Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo, ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu tafi.
Ni za a rena hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yadda ba sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwanmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka, sai sanda kaga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne, ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki, nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall. Da dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mall. Nan zan je inda ya zaki, zana rufewa amarya baki dan kar ta ji mun tsaki. In dai na gano ke ki gano, wancan ya gano. Baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij, tabbas da sauƙi.
Electromo.
Da gas cooker tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futifan da aka samu a can.
A auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan matsala babba, ban san dalili ba, dattin zuciya ta ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi, Naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗe. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka.
Umma, sannu da zuwa.
Yawwa Amira.
Na'am, ina yini?
Lafiya ƙalau. Ina mai gidan, kuna nan ƙalau dai ko gaba ɗaya?
Lafiya ƙalau Umma, ya fita ne.
To masha Allah. Amma Amira, na ga kaman kina cikin wani yanayi.
A'a Umma, me kika gani? Babu wani damuwa, kawai dai kwana biyu na ɗan yi rashin lafiya, shi yasa kike ganin kamar na ɗan faɗa.
Shi yasa na ga kaman kina cikin ɗan wani yanayi.
Babu wani yanayi, inda akwai wani damuwa ai ke ce wacce zan fara sanar mawa.
To ni ma dai abin da na gani kenan, saboda ko da kina cikin matsala ai baki da wacce ta wuce ni, tunda ni mahaifiyarki ce. Dole idan kina cikin matsala dole ni za ki samu ki gaya min. Insha Allah ni kuma in san yadda zan yi in miki maganin damuwar da ke damunki.
Babu wani damuwa Umma, inda akwai tunda na sanar da ke.
To shikenan. Allah ya rufe asiri.
Amin, kowa lafiya ƙalau ko?
Wallahi duk kowa ƙalau wallahi. Allah ya albarka.
Amin, na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
To ni dai bari in tashi Amira in tafi in koma yanzu.
Umma, tun yanzu? Ko ruwa baki sha ba?
To ai na sai da na sha ruwa fa tukunna na To shikenan.
To bari in taka miki.
Marashin uba ya shigan gaba bar ja'iba. Sirrin gida za ya tone in har ba uba.
Umma, dama zuwa ne na faɗa miki. Yaya ne ya ce na bashi gwal ɗina zai siyar. Zai yi amfani da kuɗin, bayan sati ɗaya zai mayar mu.
Kin bashi?
A'a, ban bashi ba. Shi yasa na ce bari na zo na fara yin shawara da ke. Na ce mishi dai dama yana wajen ki. Sai na zo na miki magana.
To kar ki kuskura ki ɗauka ki bashi. Ban aminta ba, ban lamunce ba. Zan turo ɗan uwanki Mubarak ya zo ya karɓa, ki gaggauta ɗauka ki bashi. Ban yadda ba.
Shi yasa dama ban ɗauka na bashi ba, na ce sai na zo na yi shawara da ke, idan kin amince sai a bayar.
Ato, kin yi tunani mai kyau, kin yi lissafi mai kyau. Hakan shine daidai. Kar ki yadda ki ɗauka ki bashi duk lallaɓa wanda zai miki, domin na riga na san halin maza. Kar ya zo ya lallaɓa ki ya miki daɗin baki ya sa ki ɗauka ki bashi. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji Umma, in
Zan turo ɗan uwanki ki ɗauka ki bashi.
Shikenan, ba matsala.
Shi sa daɗi na da ke hankali da nutsuwa.
Umma, to shikenan Umma, ni zan koma.
Ba damuwa, Allah ya miki albarka. Kar fa ki bashi fa Amira, na gaya miki fa.
Ba zan bashi ba Umma.
Duk da ma dai na san ai hankalinki da nutsuwarki.
Na tafi.
To, ki gaida gida, a kiyaye, ki gaishe shi. Haka kawai, shi kuma wannan miji haka ake yi, daga kai yarinya ka ci wani wai ta baka aron gwal ɗinta wai zaka siyar. To uwar me ma zai da shi in ban da son zuciya irin na maza? A wannan ai son zuciya ne, sai an zo ana wallahi tallahi a kan me? Ban yadda ba wallahi, ban lamunta ba. Haka kawai saboda son zuciya.
A hakikanin gaskiya na ji daɗi yadda kika bani lokacinki. Wannan abin ya yi min daɗi kuma na yi alfahari da shi. Bayan haka kuma ni abin da nake gargaɗinki da shi har kullum shine ki riƙe mutuncinki. Wannan shine zai bani ƙarfin gwiwa duk inda za a je a dawo zan yi ƙoƙari in ga na kare mutuncinki har ta kasance kuma Allah ya sa kin zama matata.
Insha Allahu zan riƙe, kai ma ka sani ni tunda na haɗu da kai ba inda nake zuwa, kullum ka san muna tare.
Gaskiya ne. Kuma kin san ni ba za a ja wani lokaci ba. Na ce a kawo miki abinci, kin ce ke ba za ki ci abinci ba. To me kike so ki ci?
Na ƙoshi. Na shawarman nan da ka saba kawo min ita.
Shikenan. In dai haka ne yanzu ma zan iya sa sai su kawo miki.
Ita nake so ni in ci, kai dai ka cika ƙoshi.
To ke ba kya son maka?
Ina ci, kawai dai na ƙoshi ne, ni ita nake sha'awa, shawarma.
Me yasa ba ki ci maka ɗin ba?
Saboda na ƙoshi.
Haba.
Kai nake so yanzu ka cika ƙoshi.
To ki dan sha ɗan lemon.
Bari na sha Fanta.
Wai ya ƙawan nan taki kuwa?
Tana nan ƙalau.
Allah ki ce ina gaishe da ita.
Za ta ji da kyau. Ita ma tana gaishe ka. Ita ma ta ƙagu lokaci yayi.
Har kamar yau ne insha Allah.
Ni wallahi ka san tun da na haɗu da kai ba na kula kowa, kawai ni kai nake so.
Yasa ne ma kuma ko me kike so zan miki.
Ai na ga alamu kana ta ƙoƙari.
Tunda kina jin magana ta.
Sannu.
Yawwa.
Ko ruwa ka sha ruwa mana.
Eh, zan ɗan samu ɗan matsa ko yaya ne. Zan baki wani abu ki kawai mamanku.
Ta, ai kwa dai yau mama za ta ji daɗi sosai.
Tana cin goro?
Gaskiya ba sosai ba.
Haba, mai tafi so?
Na ma ban san me zan ce ta fi so.
Allah. Dole ai zaki san abin da ta fi so. Shi kuma babanku zan samu namijin goro. Zan je Ujila in siya in haɗa masa da dabino in bashi.
Maman ma tana cin dabino sosai.
Allah. Zan je Haji kam in siya mata mai kyau. Irin na Saudiya.
Ai kwa za su ji daɗi.
Ke kuma dama shawarma kika fi so.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, na yi nadama.
Ke Amira.
Me ya faru?
Waye ɗaukan min 2,000 a cikin nan?
2,000 kuma?
Eh, a cikin aljihun rigata aka ɗauki.
Ka dai ƙara duba ko ka ajiye baka san inda ka ajiye.
Amira, kar ki raina min hankali. Kar ki ɗauke ni ban san abin da nake ba, ki ɗauke ni surkududu. Kar ki ɗauke ni gatari. Kar fa ki ɗauke ni timi, kar ki ɗauke ni gabe, kar ki ɗauke ni badele. Haka ran nan aka ɗauke min 7,000, kin ga an haɗa nawa kenan. Ba na son wannan abun, Amira. Ki fito min da kuɗi na, Amira.
Ni fa ba na sata, ni ban ɗaukan maka kuɗi ba.
Sani ni kuma tun ni ƙarya ne miki kenan. Kar ki raina min hankali, Amira. Wallahi ki fito min da kuɗi na 2,000. Wancan 7,000 da aka sace min ba komai. Wallahi in kina son mu zauna lafiya ki fito min da kuɗi na. An mun sata.
Ya za in ɗaukan maka kuɗi? Ni gaskiya ba ɓarauniya bace ni.
Ƙarya nake kenan. Ƙarya nake kenan ko? Ƙarya nake kenan, ba zan ajiye abu a gidana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kala sata kuma?
Kala mata ne?
Kala mata kai mana.
Kala mata ne?
Yi mana.
Shikenan ba zan tambayi haƙƙina ba. Sai ki ce na kala mata. Ko? Saboda ni ba ni da uwar da za ta shigo nan ni ta tare mun ko? Tunda ke uwar ta ce.
Ikon Allah.
Wallahi umma ni ba na sata.
To ya ma za a ce gida daga kai sai ita a cikin gidan nan ko 'yan aiki fa babu. Amma a ce wai kai dai ka lalibi dai inda ka ajiye kuɗinka ko kuma ka siyi abu a waje.
Kamar yaya? Ƙwaya nake sha? Ko a buge nake da har zan ajiye abu ban gane ina na ajiye shi ba? Irin matsalar kenan da take damun al'ummar mu wallahi. Na rantse da Allah muna facing ɗin wannan problem ɗin. Kullum ba za ku zauna a gidajen mazajen ku ba, kun dinka bibiyar zuwa gidajen ƴaƴayenku. Me ya baki, me akai, me akai, duk shi yake kashe aure. In kun ga abu ya ƙi yiwuwa sai a ce a'a ki kashe aurenki, ai har yanzu da ƙuruciyarki ba komai, Allah zai baki wani. Duk ku ne rigima.
Wallahi ba matsala irin ku iyaye mata, musamman ku, musamman iyaye mata yara.
Ni yanzu ina tsaye kana ta ci ma uwata mutunci.
Ni kuma kin ga ai ban da uwar da za ta zo ta tara. Ko?
Sani raksa kunya ɓeran tanka. Yanzu ka tari tsabar idona ina surukarka ka tsaya kana gaya min maganganu.
Kamar ya kina surukata?
Wannan rashin tarbiyya ne wallahi.
Wallahi ke ce baki da tarbiyya.
Inna lillahi.
Ke ce baki da tarbiyya.
Au dama haka kake?
Haka nake.
Haka kake?
Haka nake. Kuma dama haka kuke? Da na taimaki yarkin ma na riƙe ta, nake ba ta ci da sha da sutura. Duk mutumin da ya riƙe aure a yanzu, wallahi abin a gode masa ne, a jinjina masa, ba abin a tsine masa ko a la'ance shi ba ko a yi mar wulakanci. A yadda tsadar rayuwar nan take, har a riƙe muku yar, a ba ta ci, a ba ta sha, a ba ta sutura. Ki tambayi mijinki ya gwagwarmayar rayuwa take.
Ni na gaji da zama da kai.
To shikenan.
Namiji tuwon ƙaya miyan allura.
To na ji daɗi.
Lalle baka da kunya
Ke kuma yar banza ce ke. Wallahi yar banza ce.
Ni za ka tari tsaba ido na ka gaya min ina surukarka?
Eh.
Gaskiya baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Wallahi baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Allah ya shirye ka.
Allah ya shirye ki ke ma.
Wallahi Allah ya shirye ka tur da halinka wallahi.
Ke ma tur aniyar ki
In dai surukai irin ka ne wallahi gara ma a ce ɗan ma ba a ɗauka an ba ku. In dai ire-iren ku ne.
Mana.
A ce wai ku zauna ku ne wa surukai rashin kunya.
An mata.
Zo ki wuce mu
Ka zaina, ka zaina.
Za ka tafi.
Wait, ku saurara.
Faɗi abin da ke bakinka in baka amsa.
Ban hana ta ta tafi ba. Amma daga nan wallahi sai dai mu tafi kotu. Tunda ba ni ne na buɗe baki na ce na sake ta ba. Ke kika saki yakki da kanki. To sai ku biya ni kuɗin wani auren. Sai na wani. Wallahi.
Ashe wallahi ba za ka yi auren ba. Za ka shekara 100 ni na gaya maka.
Shikenan.
Kuma wallahi wannan cin mutuncin da kai za ka girbe shi a gaba. Saboda haka zan
Duk ba a tausaya maza. A fita nema tun daga safe har dare. Him in da ko ne, him ka goge gumi ka kawo mata, kuma inda ka kawo abun ba za su ɗauke ba, ba kulawa da miji. Haka za ka fita ka je ka da abun nan. Rena mun wayo.
Na ga dai yar dai haka dai ka zo ka tada ita tana ci tana sha. Muna ci da ƴan mu. Da kai kake ci da ita ko kai kake shayar da ita?
Allah ne mai ciyarwa mai shayarwa.
Sana.
Sawa na salamatu hanjin taliya.
Allah ya shirye ka.
Sabada. Sabada. Ɗan renin wayo. Duk ba gashi nan ba. Kun hana ƴaƴayenku su zauna gidan zaman aure, su kuma ba iya riƙe auren. Haka za ka fita mace ka zo ka je ka dawo ba gyara jiki ba gyara ɗaki ba komai, saboda masifa da bala'i duk kun zo kun zube. Me kuka sani? Yadda ka fita dole ma namiji ma ya rinka tafiya yana zuwa yana bariki ba wani namijin ba kwa irin shiga da za a ja hankalin namiji a dawo kuma a zo a jiki kina bugawa banfai. Me kenan akai? Ko ba an ɗauken ban san abin da nake ba ne ni. Wallahi duk wanda ya mun kankara sai ne mai na itace. Wallahi ai rayuwa ce. Kawai dan an ban ya kuma sai a zo a ci mun mutunci. Ba a ganin yadda mutum namiji yake shan wahala akan nema yanzu. Inda ko ne sai ka samu kuɗin maki, kuɗin gishiri, kuɗin waye, ga ba godiyar Ubangiji. Haka kake idan tafiya kai ka je kai siyayya ka ajiye wa mace inda ka ajiye a nan za ta bar shi, kai za ka shiga ruwa, kai za ka shiga da shi. Ba yadda za a ɗauko a tausaya ma a ce sannu da zuwa Allah ya hore, ba magana mai daɗi. In ban da ma matan al'umman mu masu waye suke wannan haka ba mutunta aure. Amma wallahi wasu yaran zaka gani da kansu suke komai, har wanki za a yi wa mutum a wanke maka kayansa, amma wallahi gajeren wandon ka sai dai ita ɗoyi. Ba matar da wallahi a mace 100 wallahi kan ka samu mace shida da za ta wanke singiletin ka, can uwarta za ta zo ta ce ai ke ba baiwa ba ce, kai bawa ne to. Kuma yadda ka fita haka za ka je ka samo ta, ta dawo ba wanka ba wanke jiki, irin abubuwan nan na kwallaya. In kuma ka tafi waje ka gano wata asirci ta jin haushi, yadda ka fita haka za ka je ka dawo ka tarar da su da maturu. Haka mazan su ma suke. Wallahi ka ga namiji balagaggen namiji, duk talaucin ka zaka iya shafe alam alimin ka goga, amma wallahi haka za a shiga masallaci ka ji maza balagaggu suna wari da maturu. In banda masifa wallahi gashi sallar kake amma ba nutsuwa. So ake kullum addini yana da tsari amma kuma ba mu da tsari. Can tsami nan tsami, tsando namiji balagagge maza da yawa za a ga wallahi da kaɗan ne namijin da suke sa turare na ₦100 ma ka goga.
Amma haka za ka zo kai ta cuɗanya da su, an ce Allahu Akbar, amma sai ka ji namiji yana bugawa. Sule.
Da na tura kira ki sai yanzu kika ga damar zuwa? Ki fita daga idona. Abin da zan gaya miki, kowane lokaci na dawo ƙofar gidan nan zan zo in tarar mutane sun zo wurinki, daga mai mota sai mai babur, wani ma a keke ke zuwa. To ki sani gidana ba layin gidan mai ba ne kuma ba kasuwa ba ne. Daga yau ina jan kunnen ki kan in ƙara ganin irin wannan abu. Duk ran da na ƙara gani za ki yi mamakin yadda zan yi da ke. Kawai kin zauna kin zuba mata ido sai abin da ta ga dama take yi.
Haka kuke faɗa ko mazaje. Baka san irin abin da nake ciki da wannan yarinyan ba, saboda ta ga ai yanzu ma ta fi ni tsawo, ba ma kanmu ɗaya ba, dan ta fi ni tsawo, ba abin da nake gaya mata take yadda. Sai dai ta kaɗa jikinta ina mata magana ma ba da ita nake yi ba, saboda ta raina ni, ni mace ce irin ta.
To ki saurare ni da kyau. Cikin wurin waɗanda suke zuwa wurinki, cikinsu ki zaɓo mutum ɗaya. Idan kuma ba haka ba, ina tabbatar miki da cewa za ki ga abin da ba kya so.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara ba, ni da kaina zan fito da wanda nake so.
Ya dai rage naki, ki taimaki kanki, in kuma kin ki za ki ga abin da zai.
A da lafiya. Gashi tun baya lura da ke har ya soma lura da abin da duk kike yi. Ni gara ma ya samu ko tsoho ne ya haɗa ki da shi ki tafi can ki huta.
Haba dan Allah Umma, na ga yanzu dan Allah ke da zaki dinga bashi haƙuri da ke ake haɗa amin abin da.
In ba shi haƙuri ki ci gaba da abin da kike yi, ƙarya kike yi.
To ai na ce zan daina, ni da kaina zan fito da wanda nake so, tsoho kuma.
Ai tabbas.
Shaɓin
Ko niƙan goro zaki niƙa mishi ya mamula a bakin shi, ni gara a baki shi ki tafi in huta, ni ma hankali na ya kwanta dan na gaji da wannan abin da kike yi.
Ni wallahi Umma ba wani tsoho da zan aura, kawai da kaina zan fito da shi.
Ikon Allah. Oh, zamani ya zo wai in ɗa ya ga kanku ya yi ɗaya sai ya zauna ya ta magana. Ballan tana ganin ita ta zama ga tsawo ga ƙiba, ni na koma ƙasa, shi yasa take min haka. Allah zai haɗa ki da mahaifinki, ci gaba da yi. Ni bari in shiga kicin.
Auren takaici.
Kin ga dama na faɗa. Nake gaya miki cewa wannan bawan Allah da ya zo fa dama ni fa ban yi na'am da shi ba wallahi. Amma yanzu ki gani gashi yarinya da ƙuruciyarta ya maida ta bazawara.
Ai in gaya maka Mubarak, ban taɓa zata Shazali zai min haka ba. Wallahi in kaga cin mutuncin da Shazali ya min, wai ni Shazali wai ina faɗa yana faɗa har yana nuna ni da ɗan yatsa.
Shazalin?
Eh. Dama tun farko da na je gidan yarinyar nan na ganta a cikin wani yanayi fa, na tambaye ta na ce mata, "Amira, ya na ganki a cikin wani yanayi, ko dai akwai matsala?" Ta nuna min ta ce babu wata matsala. Ashe yarinyar nan tana cikin tashin hankali, tana cikin babban matsala.
To ni yanzu abin da nake so. Ni yanzu wannan hukuncin nawa ne, na riga na yanke alaƙar su da shi da ita. Kawai yanzu ya ba ta takardarta, babu magana komawa gidansa.
Dama kan yanzu wannan magana ai ni ma kaina haka na yanke. Gara ya bata takardanta, ni ba zan iya masifa ba. Ya ƙyale min yarinya, ka duba ka ga yadda yarinyar nan ta koma duk ta lalace. Shazali, Allah ya isa tsakanina da shi abin da yi.
Ai Umma, ba wanda bai san Amira mutuniyar kirki ba ce. Ga natsuwa ga hankali. Ai kawai ku bar shi. Hakkin Amira ba zai taɓa ƙyale shi ba. Sɛ Shazali wɔyɛ nipa fo paa, wo na wonnim no. Mimi nim no.
Na yi kuka ba da rashin uba ba.
Baby.
My love.
Ina so mu magana da kai.
To, ai baki da matsala.
Baby, kaga iyayena sun ce ya kamata ka fito saboda wannan zuwa-zuwan da waye yayi yawa.
Hakan.
Shi ya kamata yanzu a fito a san abin da za a yi. Shin na ce bari zan maka magana yadda ake ciki.
To ai wannan ba wani abu ba ne. Ai an so samun inda yake mun kaikayi. Ai cikakken mutum idan ya zo zuwa ɗaya zuwa biyu a yi magana. Dama dan baki ba da dama ba ne. Ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Kin ga a yanzu zaman nan da nake a nan a ce in fito a shirye nake.
Nan da nan da nan ba za a je ba, za a gama komai.
Ah, alhamdulillah, yau za su ji daɗin labarin nan.
Ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ba don komai ba, bisa ka'ida da al'ada mu gidanmu ai haka ne. Kawai abin da muke bayarwa sadaki da lefe, duk wani abu da kika sani na mace da ake mata na kayan ɗaki, mu bisa al'adar mu gidanmu ba a yi. Kawai za a kawo mace, komai akwai.
Masha Allah.
Ai sai kin je kin ga gida. Tun yanzu ma ki gaya 'yan gidanku da ƙawayenki su zo su ga gida.
Gaskiya na ji daɗin wannan abun. Su ma za su yi farin ciki da jin haka.
Ai a zo a ga gida kawai.
Ai ni tun da na haɗu da kai na sa a raina kawai aure.
Ai ke baki ga alamar karanta a tare da ni ba.
Babu.
Wallahi kika aure ni sai kin yi alfahari da ni. Zan riƙe ki da amana, zan riƙe ki hannu biyu biyu, kuma duk abin da kike so kuma shi zan miki.
Insha Allah, ni dai ina fatan a yi abin nan kawai. Lokaci ya zo a yi shi.
Bugu da ƙari kuma. Albishirinki.
Goro.
Zan girmama iyayenki kamar yadda zan girmama iyayena.
Ai, alhamdulillah, gaskiya baby, I love you.
I love you too. Someone has modus. Eh?
Baby, gaskiya.
Ki ce mun thank you.
Eh, thank you.
Maganar da na gaya miki turancin bai miki daɗi ba ne.
Ba wai bai min daɗi ba ne.
Na ce someone ask modus.
Baby, thank you.
Yes, insha Allah.
Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici.
Ke, dalla je ki kira mun Amira.
Wace Amira? An tura da kai rashin mutunci na mun riga mun dasa alakan kai da Amira.
Kadaici, auren takaici.
Kai yanzu saboda Allah in kanwar ka je aka yi ma wannan abin zai maka daɗi?
Zai mun daɗin.
Kai ka ji tsoron Allah.
Tsoron ki da zan ji?
To.
Kawai kun zo daga cin arziki hakkin samu bakin magana.
Ga ka babban masiyaci.
Ke hakkin samu dama gaya mun magana? Yar wanke wanke.
Ni ka san na fi ƙarfin ka.
Hayaniyar me nake ji ne haka a cikin gidan nan? Kai kuma me ya kawo ka gidan nan? Ke kuma me yake faruwa?
Nipa fuwe na wabɛhwɛ Amira, ɔsi Amira kunu no.
Kunun ubanku?
Ai ya kamata ka san me yake maka ciwo a rayuwarka.
To, ai mun Hausa man.
An ki ai maka Hausan.
To kin gani ba zuwa ne ke mun tawili ba. Zuwa ne kawai yanzu ko a fito min da matata tunda ba sakinta ne ba, na ga kin taho da ita. In kuma kina ganin abun nan ba zai yiwu ba. To yanzu yanzu duk abin da kuka san na kashe mata, dama ba a kai ta da komai ba. A bani sadaki na in je in auri wata, sai ku je ku riƙe ta.
To dama can ka san mu ba matsiyata ba ne, ka kare wa gidanmu kallo gab. Ka san mu ba matsiyata ba ne ba. Da arzikin mu ka gan mu. Bari in gaya maka, ka shiga hankalinka.
Mu ba mu da kuɗi.
Ba ku da shi.
To ki gayan wanda ake haifa da shi. Ko kuma ki gaya min wanda in ya mutu ake kai shi da kuɗi. Yadda ka zo zigidar haka za ka koma. Kuma wannan su haulaka yalhaquna suhura fa hamal li rabbika an takuna ila bakan min yawma muduka rahikan masarura. Kullum fatan mu ranar da muka zo duniya muna dariya, kuma muna so in muka tashi mutuwa kuma mutane muna dariya muka zo duniya, kuma muna so in muka tashi koma lahira kuna ana kuka muna dariya.
Allah mara kunya, fitsararre, isasshe, kala haddasana.
Ni ba mara kunya ba ne.
To me kai?
A fito min da sadaki na kawai.
An daɗe ba a fito da shi ba, an ƙi a fito maka, ka je duk inda za ka je. Ai mun isa ɗauri ko? To muna jiran sammaci a cikin gidan nan. Mara kunya, fitsararre.
Yan jano, yan kofi.
Fitsararre kawai.
Babanki ne kofi. Fafin fafare mata kwano.
Ba ka da kunya, za mu yi maganin ka.
Adewi, Adawi, Idewu. Banzaye kawai.
Abba,
Ina jin ki.
Ka san mun yi magana da akwai wani Alhaji Shazali da zai turo. Insha Allahu zai turo, zai zo a yi magana da shi.
Shazali. Wani Shazali ke?
Abba, Shazali nan ƙanin Alhaji Mamuda.
To, Mamuda dai wannan na bayan layin mu ne. Ikon Allah.
To ai da yake Shazalin ba zama yake ba, shi sa ya ɗan so ya kwanta min. Amma dai kun yi magana da shi?
Kai, Abba ya shirya yanzu fa. Shi dai ya nuna min ya shirya komai. Kawai na yake jira.
To in haka ta samu, za mu yi murna, ko in ce ma muna murna da farin ciki. Domin hakan da kika yi yanzu shi ne ya tabbatar min da cewa kin ji abin da na gaya miki. Sai dai har yanzu zan ƙara jan kunnen ki da wani abu. Kin san ni ba na son wasa, ba kuma a yi min wasa. Duk da haka ina so ki ƙara tuntuɓarsa. Idan ya san akwai wasa a cikin al'amarinsa, to tun kan tafiya ta yi nisa zan iya taka mishi birki. Kin fahimce ni?
Ta.
Alhamdulillah, ni na fi kowa ma murna a gidan nan. In samu kunni na shiru in ji, tunda duk abin da yarinyar nan ta yi a kaina yake karewa. Duk ran da kika tafi wallahi zan zuba ruwa a ƙasa in zauna in sha.
Umma, dama so kike yi in tafi kenan.
To ni ma ba gidan iyayena aka rabo ni aka kawo ni ba, dan kin tafi sai menene? Je ki.
To ai ke da kike wannan magana ya zama wajibi a gare ni ni in rinka taka muku birki, ba don komai ba, gani nake kamar ina tufka ke kuma kina warwarewa. To amma yanzu hakan da aka yi, alhamdulillah, na ji daɗin al'amarin. Sai dai kin ji abin da na gaya miki.
Na ji, insha Allah zan ƙara mishi magana, yadda muka yi zan faɗa muku.
Maza kenan.
To Allah ya miki albarka.
Ɗauka kuke yi tunda ‘ya'ya mata ne ga mu ga su a cikin gida tare da su muke wuni.
Amin ya
Kuna ɗauka ne fa duk abin da kuke mu muke hana su ba.
To ba hakan ba ne? Wani abun ai hakan ne.
A'a, ba hakan ba ne gaskiya.
Yanzu dai da wannan ta fito na san ba hakan ba ne, amma wani abun ai yana iya zamana haka.
Umma, ke dai ki ta jan magana, ni na fita.
Ranan wa zai gama? To, wani ce ranan
Zan je gidan ƙawata.
Ki fita ina zaki? Na ce ina zaki?
Umma, ba na faɗa miki zan je duba maman ƙawana ba.
Kin ga shi isa kike ɗora min laifi. Kin gaya min me? Ni daga aiki biki taya ni ba za ki tafi yawo ki ce wai kin gaya min me? Samun sareren ya danga ce ai hakan ne da hannuna a ciki kike zuwa yawo. Ni biki gaya min.
Ke wannan baya cikin tsari. Tunda kika tsaye da tsayayye ba ke ba sake fita ba kuma kula kowa a waje. Wannan umarni ne na baki, ba wai shawarar ki nake nema. Kin fahimce ni?
To.
Idan na ga kafanki a ƙofar gida ranki zai ɓaci. Ke kuma kin ji abin da na faɗa?
Na ji in Allah.
Kar ki yadda ta sake fita ta bar gidan nan.
Ba zan yi.
Ba wannan maganar kuma. Tunda da bakin ki yanzu ke kika gaya mana cewa ya ce zai turo. To ki bari ya turo ya zo mu yi magana mu tabbatar in kin ga kin fita shi ne ya zo, in ba shi ba ne ya zo ba na so ta sake fita.
Kin ga aiki nan a kicin, ki je ki kin gama dan Allah ga ɗan kayana ki ɗaure min.
Ya zama dole sa iya tunda har Allah ya sa ta yi magana da wanda ya ce zai turo ɗin. Na san ni ba ni da matsala da Alhaji Mamuda. Dan ni da Alhaji Mamuda mutuka raba, ko in ce ran da taya miki.
To shi kenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Tunda Allah ya sa ƙanin shi take so kuma yana son ta. To na tabbatar shi Alhaji Mamuda zai same ni za mu yi magana.
Haka muke so.
Saboda haka ba na so ta sake fita ko ina.
A insha Allah. To ai ka san yaran ne, Allah dai ya taya mu.
Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba.
Ai zo ki sauri saboda so nake in je gida in ɗauko babbar wata. A'a. Malam, me kake mana gida kuma yanzu?
Kamar ya me nake muku a gida, tururuwa sarkin gida. Baba ku bata gaya muku halin da nake ciki ba.
To amma gani ne duk halin da kake ciki dama ba alaka ce take sa kake zuwa gidan ba. To yanzu tunda babu alaka me kake shigo mana cikin
Kai kake ganin ba halaka. Akwai haƙƙi na ai har yanzu a gidan. In ya ce kun ƙwace yar ku shikenan. Magana kuma abin da na bayar na sadaki.
Nake so a ban kuɗi na in je in yi wani auren. Dan ba mai rena mun hankali.
To, amma ai gani ne lokacin da baban mu ta je gidan ba irin cin mutuncin da baka yi mata ba. Kuma na ji an ce hannun ƙofar gida ka zo kai rahin mutunci kala kala, ba irin cin mutuncin da baka yi ba.
Ko ni ma za a yi ko ni ma za a yi.
Sai a yi maka. Yadda kake ji kai dan zamani ne, ni ma dan zamani ne.
To sai a nunan zamani ke kuma ai ba wannan ba al'adan mu bace wannan dangalan.
Na ruwanka. Na ruwanka. Sa ido sana'an banza, ka dai ji da abin da ke kanka.
Shine.
Kar ku yi min rashin kunya, kar ku ga na zo gidanku wallahi.
In ba kaddara ba, me zai haɗa kai da Amira?
To,
Amira za a aure ka ce.
Ni yanzu abin da nake son faɗa maka shine ka fita mana daga gida.
Aikin banza aikin.
Ni ne banzan?
Ni yanzu abin da nake so To wallahi abin da nake so da kai.
Wallahi wannan ma kes ne. Tunda ta zage.
Ka fitan mana daga gida. Idan kuma ba haka ba wallahi za ga abin da za mu maka.
Kaga kes biyu ne da ni da ku kenan, na banza da ta gayan, sannan kuma akwai na
Brian kwada mu ya nimdi ya bai. Brian.
Idan ban baban
Idan ka isa ka zauna nan ka jira muna zuwa.
Menene? Idan bun burbur din ne ma. Bun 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 din babanku. Bun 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 din babanku. Bun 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 din kakanku ne ma.
Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, hayinci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa, sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu.
Ni za a rena hankali, duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yarda ba sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan. Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwanmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka sai sanda ka ga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electromo. Da dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mu. Nan zan je inda ya zaki zana rufe wa amarya baki dan kar ta ji mun tsaki. In dai na gano ke ki gano wancan ya gano. Baki ya faɗa ido ya gani hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij tabbat da sauƙi.
Electromo.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futifan da aka samu a can.
Electromo.
Abin dafa
Ai kuka ba da rashin uwa ba, Sai dai don auren takaici.